Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Mun tsaya ne a inda Ɓam kuwa ta maida bakinta ta rufe tana hararsa, shi kuma ya sa ɗayan hannunsa a kan fuskarsa. Ya fara zaɓe fuskar saman da ya ɗora a kan tasa ta ainihi. Duk wutar da ta haska falon ta ɗauke saboda tasowar hadarin da ya gauraye garin. Ummu Kulsum ta fuske hannunta jin ya sassauta riƙon da ya mata saboda laluben waya da yake zai kunna fitila. Ƙoƙarin barin falon take yi, don haka ta fara laluben hanya za ta gudu. Cikin sa'a ta taɓa ƙofar, sai dai kamar an saita da maido wuta. Hasken da ya mamaye falon ne ya sa ta juyowa jin yana takowa inda take yana dariya. "Yaya Zaid?" Ta faɗa cike da mamaki da tsantsar ruɗani. Tana bin sa da kallo. Gaba ɗaya idanunta sun firfito saboda tashin hankali. Me hakan ke nufi? Bakinta na rawa ta ce, "Yaya Zaid, kana nufin kai ne Abdulwahid ɗin?" Murmushi ya tare da ɗaga mata face mask ɗin da ya cire daga fuskarsa. Ta kuma waro idanu tana yin baya tamkar za ta faɗi. Allah dai ya ba ta sa'a ta yi azamar dafe bango. Da baya da baya ta ringa tafiya har Allah ya ba ta nasarar buɗe ƙofar ta fita da gudu zuwa cikin gida. Hawaye na kwarara a kan fuskarta. Dafa kai Zaid ya yi yana sauke nannauyin numfashi ya zube a saman kujerar da ke kusa da shi, saboda wata hajijiya da yake jin tana neman kwasarsa ƙasa. Ummu Kulsum na shiga ta faɗa jikin Bili da ke falo zaune ta kuma fashewa da sabon kuka. Gaba ɗaya Bili ta rikice sai tambayar ta lafiya take yi, amma sam ta ƙi magana. Motsin su Maman Ahmad ta ji, don haka ta fito daga kicin a hanzarce. "A'a, Ummu Kulsum, lafiya kuwa? Yaya da kuka haka?" "Wallahi ni ma ban san me aka yi mata ba anty. Haka ta shigo tana kuka." Shigowar Zaid ce ta katse musu maganarsu, dukansu suka kalle sa, har Ummu Kulsum ɗin da ke hawaye. Ta miƙe zumbur za ta bar falon. Ya yi saurin shan gabanta, a tsawace ta ce, "Yaya Zaid, ba ka da abin da za ka faɗa mini. A zatona idan ka ga wani zai min hakan haushi za ka ji am." Hannu ya ɗaga mata alamar dakatar da ita, "Ummu Kulsum, ki tsaya ki saurare ni. Sam ba yanda kike tunani ba ne ba. Ba ni ba ne Abdulwahid ba, shi daban ni daban, wallahi kin ji na rantse miki. Hawayenta ne suka tsaya cak daga zirarowar da suke ta tsira masa idanu alamar neman ƙarin bayani. Da hannu ya nuna mata wajen zama kamar ba za ta zauna ba, sai kuma Bili ta kamo hannunta ta zauna. Shi ma zama ya yi, Maman Ahmad da Bili suka bar musu falon. "Ki yi haƙuri Ummu Kulsum. Ban so ɓata miki rai ba sam, na yi ne don kawai na gwada ki akan soyayyar da nake miki. Don na san kin fahimci ina son ki amma kike zille mu. Wallahi sam ba ni ne Abdulwahid ba. To wane ne?" Murmushin takaici yana miƙewa tsaye ta bisa da kallo ranta na ƙara ɓaci. Sai da ya yi taku biyu zuwa uku sannan ya juyo yana fuskantar ta. "Zuwa na na ƙarshe gidan nan, na fahimci baƙon al'amari daga gare ki. Na karkatar da hankalinki ga wani na bayan Umar kuma. Hakan ya sa ni bincikar wayarki ba tare da kin sani ba. Har na samu lambar Abdulwahid, har ofis ɗinsa na same sa, tare da kora masa gargaɗin ya rabu da ke, in ba haka ba komi ya biyo baya ya yi kuka da kansa. Na ga alamar damuwa a gare sa ƙarara, don har roƙo na yi a kan don Allah kar na yi masa haka. Shi son ki yake tsakaninsa ga Allah kuma auren ki zai yi. Shi ya sa ya bar ki ma ki nutsu a karatunki. Har sai kin gama ya fara fuskantar ki. Sam ban saurare sa ba, na kuma ja masa dogon gargaɗi na baro sa. Tun daga wannan lokacin na fara tunanin ta hanyar da zan zo miki. Sai na fuskanci kina son Abdulwahid sosai, wannan ya sa na amfani da wannan damar na zo miki matsayin shi, saboda maganar aure da Baba ya mana. Na kira ki ya fi a ƙirga mu yi magana kin ƙi saurare na. Sai na bincika ta hanyar Bili ba tare da ita ma ta san manufar hakan ba. Ita ta sanar min kina shirin ba ma Abdulwahid dama fa. Hankalina ya tashi sosai don kuskuren da na yi shi ne ban saka Abdul goge lambar ki ba. Ke kuma ban goge a naki ba. Na manta ko da na masa katanga da zuwa wajenki, dole ne za ku ci gaba da mu'amala ta waya fa. Ki yi haƙuri Ummu Kulsum please, na san ni mai laifi ne a gare ki. Wani kululun takaici ne ya maƙale numfashin Ummu Kulsum.
Dama Yaya Zaid ne ya yi ma Abdulwahid katanga da zuwa wajenta. Bawan Allah tana ta zarginsa da wasa da hankalinta ba tare da ta sani ba. Da gudu ta shige ɗakinsu ta bar sa nan tsaye ko waigowa ba ta yi ba. Duk da kiran da yake ta ƙwala mata kuwa. Attahir da ke tsaye bayansu ya kafe Zaid da ido yana son gano gaskiyar zancensa. Zaid da ya ji motsi a bayansa ya waigo. Suka haɗa ido da Attahir, ƙasa ya yi da kansa na jin nadamar abin da ya aikata. Attahir ya girgiza kansa yana faɗin, ya maka kyau Zaid, ƙanwarka za ka so kana ma wasa da hankali ko ashe dama tun jiya ka shigo Lagos amma ka min ƙaryar yau ne za ka zo ko? Ka yi haƙuri yaya, na yi kuskure amma na yi nadama tunda ba ta so na kuma na bar ta. Ƙala Attahir bai ce masa ba ya gaba zuwa ɗakin su Ummu Kulsum. Sai da ya yi sallama suka amsa sannan ya shiga. Ummu Kulsum na kwance jikin Maman Ahmad tana kukan takaicin Zaid. Bakin ƙofa ya tsaya ya tsira mata idanu kafin ya sauke numfashi ya fara ƙarasowa cikin ɗakin sosai. Saurin tashi Bili ta yi ta basa stool ɗin miro ya zauna. Ummu Kulsum, tashi zaune. Babu musu ta tashi zaune tana share hawayenta. Wane ne Abdulwahid ɗin? Kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta ta bashi labarinsa. Attahir da ke sauraron ta sai jinjina kai yake yi. Ummu Kulsum, kin tabbata kina son Abdulwahid a matsayin mijin aure? Ƙasa ta kuma yi da kai alamar jin kunya. Hakan ne ya saka Attahir fahimtar tana son nashi. Ya ɗan murmusa yana miƙewa, ni ma na goyi bayan ki, ki ba shi dama. Dan na san da Zaid bai aikata daƙile sa ba da tuni ya fara zuwa gidan nan, amma na ba ki dama. Ki yi tunani a cikin kwanaki 3 kacal. Dan Abba sati 2 ni kuma ya bani a kan ku. Kanta ta jinjina masa alamar amsawa. Yana fita Maman Ahmad ta kalli Ummu Kulsum da kulawa. Ummu Kulsum, yanzu ke kina son Abdulwahid ɗin? Kallon ta Ummu Kulsum ta yi tana guntun murmushi, Anty, idan na ce miki ba na son shi na yi ƙarya. Sai dai rashin mu'amalanta ta a zahiri da yake shi ke saka ni jin rauni a kansa. Ta yaya zan ba shi dama bayan ban san halinsa ba? Sau ɗaya kacal muka taɓa maganar fatar baki da shi, daga nan ko a makaranta muka haɗu ba ma magana, sam ban fahimci nasa tsarin ba ni kam. In dai don wannan ne ina ga ba abin damuwa ba ne ba, don lokaci bai ƙure ba a gare ku. A yanzun haka za ki iya buƙatar ganinsa, shi kuma Zaid Abban Ahmad na san zai masa magana ya je ya janye gargaɗin da ya masa na hana shi zuwa gare ki, ko kuwa Bili? Baki Bili ta turo gaba cike da jin haushi, ni fa wallahi dan mata wani dage ne, amma me zai hana ta koma gidan Yaya Ahmad? Ita ma hankalinta sai ya fi kwanciya wallahi. Harara Ummu Kulsum ta maka ma Bili, rai a ɓace ta ce, Bilkisu, idan har ba son mu samu matsala kike ba ki daina sako min mutumin nan a lamarina. Ni na ce miki ne son sa nake ko buƙatar sake zama da shi nake? Wancan ma umarnin iyaye ne kamar yadda ya ce shi da mahaifiyarsa da 'yan uwansa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa a tsakaninmu. To ni ma hakan ce yanzu a gare ni, ko ɗaura min shi aka yi sai na sunce shi. Abdulwahid ɗin dai da ba kya so da shi zan rayu in Allah ya so. Baki Bili ta taɓe ta ma fice daga ɗakin ta bar su tana jan tsaki, ita ma Ummu Kulsum tsakin ta yi. Ita Maman Ahmad ma sai suka ba ta dariya. Gaba ɗaya lamarin ya zo ma Ummu Kulsum da ruɗani don ita dai da farko sai ta ga kamar ba Zaid ba ne ba. Amma bayanin da ya mata ya sa ta gaskata maganarsa, musamman da ta tura ma Abdulwahid message akan tana son ganinsa. Sai ya ba ta amsa da, Ummuna, yayanki ya min shamaki da ke duk da zuciyata na tsananin ƙaunarki. Tunda kika turo min maganar aurenki ina cikin tashin hankali mai tsanani, don Allah ki bani damar fuskantar iyayenki. Bayan ta ga wannan saƙon sai ta share sa ba tare da ta masa reply ba. Kusan kwanaki 2 da faruwar hakan sai ga shi ya kira ta. Abin ya ba ta mamaki don tunda suke bai taɓa kiranta a waya ba sai yau. Tsayawa ta yi jiki a sanye, su duka suka yi shiru na wasu sakwanni. Kafin daga can ya ɗan sauke numfashi murya ƙasa-ƙasa ya ce, Assalamu alaiki. Amsawa Ummu Kulsum ta yi zuciyarta na wani irin harbawa amma sai ta danne tana saita numfashinta tana gaida shi. Yanzu ma a taƙaice ya amsa mata. Hakan sai ya kuma ba ta mamaki amma sai ta share ita ma ta yi shiru. A haka suka kuma cinye wasu second ɗin har ma ta fara tunanin yanke wayar. Ta ji ya ce, insha Allahu ina son zuwa gare ki in har yayanki ya amince. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Ummu Kulsum ta sauke, maimakon ta amsa mishi sai kawai ta ce hmm. Sosai ya ji hmm ɗin nan har cikin ransa don ita fa ya kula ba kanwar lasa ba ce. Sai dai jan ajinta ke ƙara wutar son ta a ranshi sosai. Kuma katse shirin nasa ya da faɗin, ban gane hmm ba. To me kake so na ce maka ni kam? Ni a ganina Ya rage naka, ka zo a lokacin da ya dace ko ka zo a makare. Ni dai a gare ni babu fashi wajen bin umarnin iyayena. Daga haka ta yanke wayar ta ma kashe ta gaba ɗaya, tana jin takaicin halayyar maza. Kowa da kai tamkar giginya da tasa matsalar. Ta ja tsaki tana miƙewa daga gaban mirror ɗin domin sanya kaya, dama wanka ta yo tana son zuwa wankin kai ne. A gaba ɗaya kwanakin nan maganar auren nan ta dagula mata lissafi. Sam ba ta yi niyyar yin aure a nan kusa ba, amma ba za ta iya bijire ma iyayenta ba. Don haka ya ma yi ƙoƙari da ya amince mata ta ci gaba da karatunta, abin da ba a taɓa yi ba a garinsu. Yanzun haka da an san matsayinta a garin da ko ruwa ba a bar ta ta sha ba saboda surutun da za a yi ta mata ita da Baba. Bayan kwana 2, kamar yadda Abdulwahid ya alƙawarta, ya yi mata message a kan yau zai zo. Don kawai ta baƙanta ran Yaya Zaid da har yanzu bai koma ba. Ta shirya tarbar Abdulwahid, har ma fatan Ahmad ma ya gan su tare take. Duk da ma ita a tsakanin nan gaba ɗaya ba ta ganin sa. Ta ji dai kamar ranar Attahir na faɗin ya je Kaduna. Da taimakon Maman Ahmad aka shirya masa abinci mai ma'ana mai kuma sauƙi. Don Bili ca ta yi ba ta yi. Ita gaba ɗaya ba ta son wani Abdulwahid, ta fi so Ummu ta zaɓi Zaid ko ya Ahmad. Rashin dawowar Umar ma ba ƙaramin daɗi yake mata ba. Share ta Ummu Kulsum ta yi suka gama tsaf sannan ta wuce yin wanka. Kamar kullum yau ma ba wata kwalliya ce ta yi ba, sai dai ta yi kyau masha Allah. Ga ƙamshinta mai daɗi tana fiddawa. 4:30 daidai ya turo mata message akan ya iso, da kanta ta fito ta sanar ma Maman Ahmad. Maman Ahmad ta kalli Bili da ke zaune tana sauraron su sai kumbura take. Dariyar da ke cin ranta ta danne ta ce, yi haƙuri Anty B ɗinmu. Don Allah ki kai sa falon baƙi kafin ta ƙaraso. Kuma kumbura Bili ta ni ba gaskiya anty ki yi haƙuri Anty B ɗinmu. Ai har yanzu bestie ɗinki allura ce a cikin ruwa ko? Anty kuna wani goya mata baya ne ke da Yaya Attahir, za a ce wani allura cikin ruwa? Ai komai son da ta auri Abdul idan ba mijinta ba ne ba za ta aure sa ba wallahi. Dariya ke ta Bili ta sanya tana cewa insha Allahu ma ba za ta ƙulla ba wannan igiyar. Ta yi magana tana yi ma Ummu Kulsum gwalo sannan ta fice. Hakan sai ya soki zuciyar Ummu Kulsum. Ta ji a ranta kai tsaye za ta ba ma Abdulwahid dama don kawai ta cusa ma Bili takaici. Sai dai Bili ta dawo da kusan minti 4 sannan Ummu Kulsum ta miƙe ta fice ɗauke da tire. Haka kawai ta ji zuciyarta na ayyano mata abin da ya faru ranar tsakaninta da Zaid. Saurin kau da abin ta yi a ranta tare da karanto addu'a sannan ta yi sallama. Sassanyar muryarsa da ke saka Ummu Kulsum shiga ruɗani ce ta amsa. Ta ɗan rintse idanunta sannan ta shigo, zaune yake ƙafa a haɗe kansa a sunkuye yana danna waya. Ƙamshin turarensa duk ta cika falon. Sai da ta ajiye tiren sannan ta kuma satar kallonsa, yana sanye da farin yadi mai kyau har da hula. Sosai ya yi kyau a asalin Bahaushensa. Abdulwahid ɗinta ne tabbas. Hakan sai ya saka zuciyarta samun nutsuwa, ta dai tana mamakin bugun da zuciyarta ke ɗan yi da sauri da sauri. Kallonta yake ta cikin eyeglasses ɗin fuskarsa mai cike da kwarjinin cikar kamala. Sam fuskarsa babu walwala. Sai dai hakan bai damu Ummu Kulsum ba, don a yanda ta lura da shi haka shi ma yanayinsa yake kamar ama. Kasa ƙarasa sunan ta yi duk da a zuciyarta ne kuma. Ganin kallon da yake mata ne ya sa ta cewa ina yini? Ya janye idanunsa da kanta ya yi lu har zai lumshe sai kuma ya azamar buɗewa, kaɗan ya rage numfashin Ummu ya ɗauke. Don ba ƙaramin rikita zuciyarta ta so shiga ba. Ganin yadda ya yi da idanu sai dai buɗewar da ya yi ba tare da ya lumshe ba ne ya sa ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, shi kansa ya kula da halin da ta kusa shiga. Ya saurin kawar da yanayin da faɗin ko ba a yi murna da ganina ba ne Gimbiya? Murmushi Ummu Kulsum ta yi kawai amma ba ta ce komai ba. Ya ɗauke idanunsa daga kallonta yana ɗan furzo iska a bakinsa, na san akwai tarin tambayoyi a bakinki a kaina, sai dai ni ma ba zan so ki min su ba Kulsum. Dama kawai nake buƙata. Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, me yasa ba ka son na tambaye ka bayan kuma waɗannan tambayoyin su ne abu mafi cin zuciya a tarayya da kai? Na san da hakan Kulsum, sai dai sam ban san ta ya zan ba ki kowace amsa ba idan kin min. Ya ƙare magana yana ɗan dafe kai. Kallon mamaki Ummu Kulsum ta yi masa don sosai ta ga alamun ƙosawa da magana a tattare da shi. Ta ɗauke kanta kawai zuciyarta na kuma tsunduma a waswasi. Shiru duk suka yi babu wanda ya sake tankawa. Zuwa can ya kuma kallon ta ya janye idanunsa, ba ki ce komai ba. Hmm, ta faɗa kawai tana basarwa.
Kamar ba za ta tanka ba sai kuma ta ce, ban san me zan ce ba ni ma, kamar yadda na lura kai ma bakinka babu abin faɗa. Lallausan murmushi ta ga ya saki a karo na farko, sai dai ba don kallonsa take ba ma ba za ta taɓa fahimtar ya yi ba. Ya kai hannunsa a saman ido sai kuma ya azamar waskewa ya dafe kansa. Tsira masa idanu Ummu Kulsum ta yi, tsoro na kuma bayyana ƙarara a fuskarta. Ba abin faɗa ba ne babu, yadda za a faɗa ɗin ne matsalar. Ya magana cikin basar da ita. Janye idanunta ta tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Abdulwahid kenan, to ni dai yanzu me ke tafe da kai? Sai da ya guntsi iska ya fesar yana mata wani kallon ƙasan ido kafin ya ce, maganar aure. Ta ɗan taɓe baki, ai ban ga alamar hakan ba. Idanu ya tsira mata yana kuma ƙoƙarin control ɗin face ɗinsa wajen sakinta. Ban cika son nuna lamarina a zance ba, ki ba ni dama ta halattacciyar hanya kawai. Me yasa da sauri haka? Saboda na fi kowa buƙatar ki. Murmushi Ummu Kulsum ta yi ta ɗan basar. Ba ka tunanin ba kai kaɗai ba ne a filin dagar? Sanin hakan ne ya sa ni tahowa da ƙarfina. Ban da cika baki dai. Shiru ya bai amsa ba, alamar ya kai maƙura. Ya kai shiru, ko dai ba za ka iya takarar ba? Bakinsa ya ɗan motsa amma ya rasa abin da zai ce mata sai kafe ta da idanu da ya yi. Yawan magana akwai wahalarwa ko? Da mamaki ya kalle ta. Kar fa ya zam kallon kitse ake ma juna, ya faɗa a ransa. A fili kuma sai ya jinjina mata kai alamar a'a. Ta yi murmushi don ita haka kawai ma sai ya ba ta tausayi wannan kam. Da a keji suka haɗu babu abin da zai hana ta yarda ba su da alaƙa da Dad. Don halayyar ta zo ɗaya. Katse mata tunani ya da faɗin, ba maganar wasa ya kawo ni ba Kulsum. Ina son tura iyayena gidanku a satin nan. Kasa amsa mishi tai sai zuciyarta ke mata kai kawo akan ta amsa mishi ko ko ta ƙara jinsa. Don Allah kar ki ce a'a, ya faɗa a hankali cikin ƙasan maƙoshi. Ai baka ci jarabawa ba ko ɗaya. A jinkirta min ita mana har sai na gama nutsuwa a waje ɗaya. Mene ne matsalar? Mahaifiyata na son na auri watanki bayan kin mamaye ko'ina. Bayan kin mamaye ko'ina. Kallonsa ta yi na wasu saƙon tare da janye idanunta yayin da shi kuma ya dafe kansa saboda tsantsar ƙosawa. Yana tsoron kar a kai maƙura komai ya buɗe. Zan yi tunani, Ummu Kulsum ta faɗa cikin katse sa. Kansa ya rausayar gefe ba tare da ya ce komai ba. Ganin hakan ne ya sa ta miƙewa tana faɗin, bismillah, ka ci wani abu, ina zuwa. Ba ta jira cewarsa ba ta fice. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke bayan fitarta. Ya maida kansa ya jingina da kujera yana lumshe idanu. Abdulwahid dai ya tafi ya bar Ummu Kulsum da nazari. Ga shi Bili ce abokiyar shawara amma ta botsare mata. Maman Ahmad kuma Yaya Attahir na gida, shi ya sa babu sakewa sosai. Kiran da Baba ya sake mata ne ya saka hankalinta tashi don kuma jaddada mata magana yake yi. Hakan ya saka ta fahimtar lallai akwai abin da ke faruwa. Baba na ɓoye mata. Anya ba maganar ba ta da aure ba ne ya Anya ba maganar ba ta da aure ba ne ya fasu kuwa? Ta san a bakin Murja kawai za ta iya samun ƙarin bayani. Ita kuma sai mijinta na gida suke iya gaisawa. Wayarta ta ɗauka ta kira shi, cikin sa'a kuwa ta shiga. Bayan ya ɗaga daga can suka gaisa kafin ta tambayi 'yar uwarta. Daga can ya ce, kash, ai ko Umma an samu akasi. Dan jiya jiya na baro gida, yanzu haka ina nan kan hanyar Lagos. Amma ita ma fa shekaran jiya ta neme ki ba mu same ki ba ne saboda network. Cike da zumuɗi Ummu ta ce, Allah sarki, lafiya dai ko? Jim ya kafin ya ce, i to da sauƙi kam. Wata dai 'yar magana ce ke ta yawo a gari a kanki, a kaina kuma, ta me kenan? Shiru ya kamar ba zai ce komai ba. Ina jin ka. Kar ka ji komai, ka sanar min don Allah. Cike da jin nauyinta ya ce, Umma ki yi haƙuri, haka ake ta cewa wai aurenki ya mutu. Ran da aka kai ki a washegari mijin ya sake ki. Amma shi ne Baba ya rufe ya ƙi faɗa. Kuma wai hawaye ne suka cika idanun Ummu Kulsum, haba. Ita kam ta yi mamakin azalzalarta da Baba ke yi a tsakanin nan akan batun aure. Ba ta buƙatar jin ƙarshen zancen, don haka kawai ta yanke wayar tana haɗiye kukanta. Zuciyarta tab da mamakin ya aka yi wannan maganar ta fito a Dilau. Ga shi har ma an canza salon zancen gaba ɗaya. Zafin da kanta ya ɗauka ne ba tare da tunanin komai ba ta tura ma A. Wahid saƙo akan ta amince ya tura magabatansa kawai. Tana turawa ta kashe wayarta gaba ɗaya, ranta duk a matuƙar jagule. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.